Distinguished Senator Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila OFR, a daidai wannan lokaci a duniyar Kano da Najeriya ana cikin jimami na rashin guda cikin iyayen ƙasa wanda ya fito daga garinku, wanda kuma dama lokaci zuwa lokaci an san irin mu'amalarka da shi da kuma ire-irenka da kuke tsari na shugabanci. Distinguished Alhaji Aminu Ɗantata ya rasu a daren Juma'ar nan da ta gabata. Akwai wani abu da za a tuna da shi, musamman ku da kuke a mataki na mulki?
To, abin da za mu ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya faɗi gaskiya, kullum man alaiha fanin. Wato duk daɗewa da ɗan adam ya yi, matuƙar ya shaƙi iskar duniya ko ya taka ƙasan nan, da lokacin da zai ƙare. Muna addu'a Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta, Allah ya sada shi da kyawawan ayyukansa gaba ɗaya, Allah ya haɗa shi da manzon Allah. Tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Abubuwa da yi na kuskure, Allah ya canza masa su zuwa lada. Wannan shine abu na farko da zan ce. Ga irinmu kuwa, abin da zan ce shine, wato Alhaji Aminu a wajenmu malaminmu ne, uba ne, jagora ne ta kowane irin ɓangare, domin akai-akai yakan iya neman mu, ba ma sai mun neme shi ba, idan wani al'amari na ƙasa ya taso, ya yi tsokaci, ya ja hankali, ya faɗi irin experience ɗinsa. Ina jin mun yi wannan abun da shi ya fi a ƙirga. Sautari wasu abubuwan shi yake janyowa hankali na. Na biyu, ba wai al'amarin da ya shafi ƙasa da al'ummar ƙasa ba, abin da ya shafi addinin Musulunci da al'umma. Wato gaskiya abin da za mu ce da shi a nan wajen, Allah ya sa mu yi rayuwa mu ma irin tasa, wanda ya ba da ga taimakon addini da al'umma da ƙoƙarin kare martaba da ɗaukaka martabar musulmi da musulunci. Abu na uku kuma, haƙuri. Irinmu masu ƙananan shekaru da muka riske shi, gaskiya mun ga ya shanya abubuwa da dama, yakan mai da al'amari zuwa ga Allah, kuma idan kana maganganu da shi za ka fahimci haka, za kuma ka fahimci wato salo na rayuwa wanda za ka iya zama lafiya, ka yi haƙuri kuma da cutarwa ta abokanan zama da cutarwa ta kowane irin ɗan adam. Zan tuna da shi akan abubuwa guda uku kwarara. Abu na farko zan iya tunawa, 2013 a ƙasar nan ta fara zafi lokacin shugaban ƙasa wancan Goodluck Jonathan. Wata rana ina hanya na tafi Sumaila, ya sa Dr. Umar Mustapha mai Misaleta ya kira ni, ina hanya na dawo, ina ɗan majalisa a wannan lokacin. Wato ya yi min maganganu na jan hankali, kuma yake gaya min cewa bai ga alama wannan abin da ake yi zai iya miƙewa ba, a tunda shugabannin gwamnati suka zama abin da suka zama. Saboda haka baya zaton cewa wannan abin zai tabbata. Allah yana tausayin mutane. Kuma ya sake jan hankalinmu cewa abubuwan nan da muke ya kamata mu sake kiyayewa, mu sani ne akwai wata rayuwar bayan wannan. Kuma yana sake gaya mana cewa mu daina zaton cewa mutane ba su da wayo ko ba su da hankali. Mu yadda da cewa kowa yana da basirarsa kuma yana kallon abin da muke yi, kuma Allah zai tada mu. Wannan wato irin maganganun da ya min, ya yi ta maimaita min irin wannan maganganun ko a cikin shugabanci da mulkin nan da ake kai. Abu na biyu da zan iya tunawa da shi shine wato lokacin da muka kafa jami'ar mu ta Al-Istiqama University. Ina jin shine mutum na farko da muka tunkara, muka yi masa jawabi da irin shirye-shiryenmu da tsare-tsarenmu, wanda ya yi farin ciki, ya ji daɗi ƙwarai da gaske. A take ya ce zai ɗauka mana ɗalibai. Wato ya ɗauka mana ɗalibai, ya ce mu je mu ɗauki guda 100 wayanda suka dace. Muka je muka ɗauki mutum 100, kuma ya biya, ya ba da kuɗi nan take a wajen biya musu kuɗaɗen makaranta. Wannan taimakon ya taimaka mana mu makaranta, ya kuma taimakawa 'ya'yan waɗanda gaskiya ba su da iko su shiga irin waɗannan makarantun. Akwai mutum uku da suka amfana da wannan scholarship din nasa, wanda nake kallon da fatan Allah ya sa sanadin wannan scholarship din nasa ya sa ya shiga aljanna. Wato akwai wata daga jihar Ogun. Sanda muka zo bayan an cike ana tambayoyi, ina cikin panel din, mun yi mata tambayoyi, ni ne na tambaye ta da kaina cewa ko ta san wannan makarantar tana da alaka da musulunci da musulmi. Ta ce eh, ita ma musulma ce. Na ce to ta haddace wani abu na cikin Alkur'ani, domin muna son mu samu waɗanda suka iya karatu da za su taimaka wajen take up na makarantar. Ta ce min eh. Wato bai rabiya ce.
Na ce to ta karanto mana wani abu daga cikin Alkur'ani. Wallahi abin mamaki, ta ce to sai in gaya mata inda nake so ta karanta. A taƙaice dai sai muka iya samu hafiza ce. Ta zo ta yi shekara 4 a makarantar nan, ta tafi ƙarƙashin jagorancin a shi scholarship ɗin shi Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata. Mutum na biyu shine akwai wani shi ma ɗan jihar Rivers, ɗan Ohoda, wani matashin yaro da ya musulunta. Wato ya zo Zaria wajen wata 3 domin neman ilimin addini. Ya ga scholarship ɗin nan ya cike da wani malamin su limami a can jihar Rivers ɗin Ahoda. Ya yi masa magana, wato yaron da muka kira shi muka yi masa magana, dudu bai daɗe bai wata 3 ko 4 da shiga addinin musulunci ba. Wato muka karɓi takardunsa aka shigar da shi cikin wannan scholarship ɗin. Ya zo ya zauna a wajenmu, Allah cikin ikonsa yanzu nan dai haka yaron nan ya gama digiri ɗinsa na farko, ya yi nazari akan al'amuran addinin musulunci, kuma ya tafi da kyakkyawan fahimta da karatu na Alkur'ani da hadisan manzon Allah. Wato sai ta uku, ita ma wata yarinya da ta cike daga jihar Plateau. Wato ita ma da aka bincika muka yi, an zo an ce za su ba da kuɗi ma naira 10,000 goma wanda za a yi musu rijista dukkaninsu su 100 ɗin. Wallahi tana tare da mahaifiyarta, ta miƙawa ɗaya daga cikinmu, ta gaya ma, aka gaya musu, suka faɗa cewa in dai sai an ba da naira 10,000 nan, wallahi ba za su iya yin karatun nan ba. Wallahi haka makaranta ta ɗauke mata, aka kawo ta, ta zo ta zauna a ta yi karatu ma a ɓangaren lafiya, wanda yanzu ita ma sai tarihi. Allah cikin ikonsa kuma dama da ɗan uwanta yayanta da yake taimaka mata, wanda shi kuma ya haƙura da karatun. To dukkanin waɗanda aka ɗauka yara 100 ɗin nan, wanda shi Alhaji Aminu ya ɗauka, a haka ya ɗauke su, a haka muka ɗauke su, da kuma wasu daga unguwoyinsu, da kuma wasu mutane daga cikin Kano. Dan mun raba, an ɗauki wajen mutum 25 daga wurare da suke fama da jarrabawa, kamar kudancin Zaria, kudancin ƙasar nan, ko Borno wajen Gwoza da Chibok kenan, inda musulmi suke da ɗan takaddama. To wannan abun yana da matuƙar tasiri a wajenmu na abin da ya yi. Abu na uku da zan ce bayan wannan, wato shine inda yake ƙoƙarin jan hankali da ɗora mu akan abubuwa da suka shafi musulunci, da kuma musuluntar da siyasar, da musuluntar da aikin gwamnati, da kuma musuluntar da mu'amala, da jan hankali akan cewa mu yi haƙuri da zargin mai zargi. Domin da wata rana wanda da kansa ya kira ni lokacin da aka samu matsala ta masarautar jihar Kano, ya kirawo mu, muka zo muka haɗa a gidansa da ke Abuja. Wato kadara ta sa kwana 2 ko kuma kwana 1 kafin a rushe, ya je ya ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, sun yi maganganu da shi. To wannan kuma yasa aka rushe. Wallahi yake gaya mana shi gaba ɗaya ba abin da ya kai shi bai ma san lokacin za a rushe ba. Bayan ya bar shugaban ƙasa ne ya dawo gida tukunna rahoto ya fito cewa an yi wannan al'amari, amma dai aka danganta shi da abin. Ya ce ba zai yi magana ba, amma dai ya miƙa wa Allah. Wato ya mana maganganu a wannan dare har wajen ƙarfe 2 zuwa 3. Wato na tausaya masa wajen haka kawai a kirkiri magana a ɗorawa mutum bai ji ba bai gani ba. Wato gaskiya irin wayannan abubuwan zan ci gaba da tuna shi da girmama shi a cikin wannan al'amari. Kuma abu da zai yiwu, abin da zaka gani wanda Allah subhanahu wata'ala ba kasafai yake yin wannan al'amarin ba a wajen sarauta ko wajen kuɗi, dukiya kenan, ko kuma wajen ilimi. Mutum ya shekara 100, shekara 100 wanda in ka kwatanta shekarunsa da kalanda ta musulunci ya yi shekara 100 a duniya, amma cikin rufin asiri bai taɓa komawa baya ba. Allah bai taɓa gajiyar da shi yau ya fito a zahiri cewa ba shi da shi ba. Wannan baiwa ce ta Allah wanda yake yi wa wanda ya so. Da haka ta ko ina ka ɗauka, za mu ci gaba da girmama shi da yi masa addu'a da fatan Allah ya sada shi da annabi, Allah ya karfafi bayansa. Kuma dole ne duk gaba ɗayan mu mu ci gaba da yi masa addu'a da kuma yi wa ƙasar tamu da al'umma addu'a, Allah ya kiyaye fitinar da ta iya biyowa bayansa. Wannan addu'a da ka gama zala tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ko kuma magabata suna yi nan an rasa ɗan adam a ce kada Allah ya jarrabe mu bayansa. Wato magana ce babba, domin dukkanin wanda ya yi irin wannan rayuwar, Allah ya zo ya karar da rayuwarsa, to zaka ga abin da zai biyo baya kuma sai addu'a. Domin ka kalla kamar shi sarkin Kano Ado da ya shafi shekara 50 yana yi, to kaga abin da Zo shi ya faru a ƙarshe bayan ba shi ɗin, fitina da ta biyo baya. Dukkanin su irin su irin su irin su, haka nan Allah yake jarrabawa idan aka ce babu su. Allah ya gafarta wa Alhaji Aminu, Allah ya sada shi da manzon Allah da salihan bayi, duk ayyukansa da yi Allah ka sada shi da shi, ƙoƙari da yi wajen ɗaukar kalmar Allah da ya yi ta yin ɗawainiya ba dare ba rana, shekara da shekaru, wato akan da'awa da masu da'awa. Wannan ba abin da za mu ce ma Alhaji Aminu sai dai mu ce Allah ya ji kansa.
Amin. Distinguished, duk da dai ana cikin hali na makoki, muna da tambayoyi biyu da zami maka a gurguje. Wato da kai batun yakan kira ku a sirrance, musamman ku da kuke cikin da'irar mulki, ya ja hankalinku akan wasu abubuwa da ba lalle sai an gan shi shi ya fito fili ba. Koken mutane da dama a baya shine kamar arewa ba ta da irin waɗannan mutane dattijai da suke irin wannan taɓukawa. Ashe akwai irin su Ali Aminin da suke hakan dama?
To ai duk wanda ya gaya maka cewa kaje yana cewa wai babu dattijai a arewa, babu dattijai a arewa, to ina ganin shine baya ganin girman dattijai din. Ai kowace irin al'umma, Yakubu, Allah yana fitar mata da jagorori a cikin wannan al'ummar, daidai da hankali, daidai da ilimi, daidai da su. Ai daga cikin al'umma ake samun shugabanni. In ka rena ka ce babu kowa, duniya bata taɓa wofinta ko al'umma bata taɓa wofinta babu mutanen kirki ba da za su ce a yi ko kar a bari ko a yi. Amma dai ai in ka ga ana wannan kukan, to mabiya ka tambaye su, shin suna iya sauraron maganganun magabatan, suna girmama dattijan, suna tsayawa su ɗauki shawararsu? Idan suka tsaya suka ɗauki matsaya, suna yarda da shawarar tasu? Amma dai na tabbatar maka da cewa Alhaji Aminu a da irinsa irinsa ni da na sani cewa a ƙasar nan kullum a cikin hidimar al'umma suke. Wanda suke zargin su kuwa ba ma sa ganin kima da mutuncin nasu da kaji suna cewa wai babu dattawa, babu dattawa. Ba da zaka iya haɗa mutane ka ce musu babu dattawa, sai dai in ba ka tare da alkhairi ko kuma kai ba mutumin alkhairi ba ne. Amma gwargwadon shugabanni gwargwadon mutane. Su shugabanni product ne na al'umma, su ma malamai product ne na al'umma, su ma masu kuɗi product ne na al'umma. Duk lokacin da kake nuna malami cewa ai wayannan malaman na zamani ne, ko kuma basarakunan zamani ne, ko dattawan zamani ne, ko masu kuɗin zamani ne, to kai kuma na wannan zamanin ne?
Haka. Alhaji
Wannan shine abin da nake kallon.
Alhaji Suleiman Kawu, yanzu da babu Alhaji Aminu, Allah ya gafarta mishi. Kana ga akwai ire-irensa ɗin kuma da za ku ci gaba da irin wannan mu'amala suna nan, ko kuwa kana ga dai kawai an rasa shi, an rasa shi, musamman irin waɗanda suke hidima da Na'am.
Ai da ba san zai samu ba. Ai da ba san zai samu ba Allah ya samar da shi, ba san za a same shi ba Allah ya samar da shi. Saboda haka ba a yanke ƙauna daga rahamar Ubangiji. Ka gane ko? Wani yana nan yana yi haka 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 haka, sai kuma kaga Allah subhanahu wata'ala shi ma ya mai da shi ingantaccen mutum, ya sa shi ba shi buƙata a wajen mutane ta komai da komai, ya tsaya yana gaya musu gaskiya. Ai da ba shi aka same shi. Saboda haka ina da yaƙini cewa ba za a kasa samun in Allah ya so ya yarda. Ai Allah baya barin al'umma haka, ya kuma in Allah ya hukuntar da al'umma suka zamana baya taso irin su, ai shikenan an shiga uku, an lalace.
Wannan bisa tauhidi na baɗini kenan, distinguish. Yanzu a zahiri akwai wani mutum ɗaya biyu da zaka ce kila in ba Alhaji Aminu sai dai kowa ne zai kamanta irin nashi?
Ai na tabbatar maka da cewa ni na gama gamsuwa cewa in Allah ya so ya yarda irin hakan za a iya samu, ba wani wahalar samu in Allah ya so ya yarda. Ai al'amari ne na Ubangiji.
Distinguished, daga ƙarshe, kana da ruwa da addini, na ji kana ta maimaita hidima Ali Aminu ta fuska addini ɗin nan. Shin ku da kuke gwagwarmaya ta addinin musulunci ɗin, ya yi nisa ne a ilimin addinin ko kishi ne kawai na shiga ɓangaren addinin, ko kuwa a'a sai da rayuwa ta zo ƙarshe ya fara irin wannan?
To ka san ni dai misali lokacin da muka iya shiga cikin gwamnati a shekara kamar 22 kenan zuwa yau ko da uku haka, ai kaga mu lokacin ne zan iya cewa na gaya maka, ban zan iya cewa ga rayuwarsa ta da ba, domin dukkanin wanda zai gaya maka wannan a shi dai wanda suka yi rayuwar tare da shi. Amma ni dai abin da na iya sani daga wannan lokacin zuwa har yanzu da Allah ya ɗauki rayuwarsa, mutumin kirki ne, mai ƙoƙarin tabbatar da alkhairi ne, a mutumin alkhairi ne, kuma yana janyowa mutanen alkhairi, kuma na san abubuwa da ya yi sosai na alkhairi wanda sun rinjayi abin da ba daɗi a wajensa.
Distinguished Suleiman Abdurrahman Kawu Sumaila, sanatan Najeriya daga Kano, wanda a yanzu kuke makokin guda cikin iyayen ƙasa kuma daga jihar Kano ɗin, Alhaji Aminu Ɗantata. Muna muku ta'aziyya kuma Allah ya rahamta mishi, Allah ya fito da makwafinsu.
To, alhamdulillah.
Waƙar alazan zan taɓa muku ƙanƙane, ya bar wasiya mai yawa nan duniya, manyan Kano duka ya haɗa su ɗaya, ya ce ku gafarce ni da rahmaniya, duka sun faɗa wallahi min yafe maka, babba da yaro ɗaukakin muka na wuya, ya al'asan Allah shi gafarta masa, rahama ta za mu gare shi dan Tijjaniya. Dubo alazan shekara 90 gare, kudiyan tsirare ta ya ƙaura a duniya, Allah ta'ala jalla gafarta masa, domin darajan ke mai tsala gaskiya, a gafarzin ubi dan darajan annabi, Allah ka gafarce mu baki ɗaya.